بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa rahamarsa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci nawa mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Asabar da muke haɗuwa duk mako, wadda ta dace da ranar 29 ga watan Jumadal Akhira, wata na shida a lissafin kalandar addinin Musulunci, hijira shekara 1447. A wannan rana ina jin 20 ne daidai a watan Disamba ko 2025. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da rahamarsa da ya sake ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci don ci gaba da abin da muka saba yi na tunatar da juna game da abin da ya shafe mu a addini. Ya gabata satin da ya wuce cewa insha Allah ta'ala a yau za mu fara karatu a sabon littafinmu insha Allah ta'ala, At-Tuhfatu Radiyya Sharhu Lamiyyati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da rahamansa ya yi mana jagora kuma ya sa mu fara a cikin sa'a da nasara. Allah ya sa albarka a karatun da za mu karanta, kuma ya ba mu fahimtar abin da za mu karanta, da kuma yi mana jagora wajen yin aiki da abin da za mu karanta. Abin da za mu yi a yau a taƙaice kaɗai zai zamanto muƙaddima ce za mu yi. Za mu karanta muƙaddimar da shi malam ya yi don ya zamanto mun shiga cikin littafin insha Allah ta'ala. Za ku ga muƙaddima guda biyu. Muƙaddimar farko ita ce muƙaddima ta bugu na biyu, wanda wannan shine bugu na biyu na littafin da aka yi ce muqaddimatu at-tab'atu thaniya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yace fa hadhihi hiya at-tab'atu thaniya min kitabi sharh lamiyyati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, aqumu bi nashrihi hadhihi al-marra bi'tina'in khas wa ziyadatin nafi'a. Ce wannan shine bugu na biyu na wannan littafi na mai suna Sharhu Lamiyati Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda zan tsaya wajen yaɗa shi, zan yi ƙoƙari wajen yaɗa shi a wannan karo bi'tina'in khas, ya ce da kulawa ta musamman, zan ba shi special kulawa, sannan wa ziyadatin nafi'a, da kuma wasu ƙare-ƙare masu amfani wadda babu kenan a tab'atul ula. Yace fa as'alullah ta'ala an yaj'alahu fi mizani hasanati wa walidayya wa ahli, wa an yarzuqana jami'an aljanna, walhamdulillahi awwalan wa akhira. Muhammad bin Taha bin Sha'ban ya rubuta wannan Litinin 9 ga watan Rabi'u Thani 1435 ko min al-hijra. 1435, yanzu shekara na muna 1445, 1447 ko 12 kenan ko? 12. Almuwafaq 10 ga watan February 2014 al-miladi. Nasu yana baya ko? Kusan duk haka din ne. 2014 suna su 2025 yanzu ko? Shekara nawa kenan a na 26. Na hijiriya yana ɗan yin gaba kaɗan ko ana samun ƙari abin nan. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Wannan muƙaddimar da malam yayi shafi 2 tana da matuƙar muhimmanci, wacce ita ce za mu karanta insha Allah ta'ala. Shi yace: inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan mun sani cewa khutbatul haja ce wacce aka saba gabatarwa ko da yaushe. Khutba ce mai amfani matuƙa, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita yake fara dukkanin al'amuransa da ya shafi karanta ko khutba ko aure da abubuwa da yawa. Duk wani abu mai muhimmanci da ita annabi yake buɗewa, wanda bayani ya riga ya gabata da yawa a kanta. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Lallai godiya, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode ma Allah, muna yaba masa. Wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafararsa. Man yahdihillah, duk wanda Allah ya shirya, fala mudilla la, babu wanda zai iya batar da shi, domin shiriyar Allah ita ce tabbas. Wa man yudlil, wanda kuma ya ɓace daga hanya madaidaiciya, fala hadiya la, babu wanda zai iya shiryar da shi sai Allah. Da haka mai shiryarwa shine Allah. Muka ce wannan hidayatu tawfiq, saboda hidayatu irshad wannan aikin malamai ne da sauran masu wa'azi, amma hidayatu tawfiq, ka dace ka bi hanyar gaskiya, ka bi shari'a, to wannan haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, haka Allah ya faɗa wa annabi. Kaga hidayatu irshad, amma tabbata akan shari'a da bin shari'a, wannan kuma haƙƙin Allah. Sannan a nan manzo Allah ya karantar da mu ladabi, kamar da muka sha faɗi cewa sharri ba a jingina shi zuwa ga Allah. Yace man yahdihillah, wanda Allah ya shiryar, sai ce fala mudilla la, sai ce amma wa man yudlil, ya kuma ce wa man yudlilillah. Ce saboda wannan ladabi ne ga Allah. Duk abin da yake sharri ne ba a so a jingina shi kai tsaye zuwa ga Allah. Wannan ababin ladabi ta'adduban, duk da dole ka kudurta cewa da shari'a da bata duka hannuwa suke Allah, amma kar ka jingina masa wannan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kuma na shaida, na yarda, na tabbatar cewa lallai babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na yarda na tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah. Mala yace amma ba'd, fa innahu min al-ma'lum inda kulli ahad. Mala yace lallai Yadda al'amari yake, yana daga cikin abubuwa da suke sanannu a wajen kowa, a wajen kowa, sanannen abu ne a wajen kowa. Annal uluma shar'iyya, cewa ilimomi na shari'a, ina fatar mun fahimta, ilimomi na addinin Musulunci, mutafawitatun fil fadl, suna bambanta, ko mutafawitatun fil fadl, suna bambanta a wajen falala da daraja. Wasu sun fi wasu, suna akwai fifiko, wasu sun ɗara wasu muhimmanci. Ina fatar mun fahimta. Wannan sanannen abu ne a wajen dukkan musulmi cewa ilimomi na addini wasu suna sama da wasu. Ina fatar mun fahimta. Wasu sun fi wasu a wajen muhimmanci. Fa innaha, mala ya ce, duk da cewa wa in kanat jami'uha fadila, duk da baki ɗaya ilimomi na addini suna da muhimmanci, suna da daraja, illa anna ba'daha afdalu min ba'd, sai dai wasu suna sama da wasu. Wa annaba Allah ce tilka rusulu ba'dhum faddalna ba'dhum ala. Yadda annabawa ma ba ɗaya ba ne, ilimomi na addini ma ba ɗaya ba ne, wasu sun ɗara wasu wajen muhimmanci da daraja. Wannan abu ne sananne wanda ya kamata duk musulmi ya sani. Ya ce wa ba'daha ashaddu ahammiyatan min ba'd, wasu kuma sun fi tsananin muhimmanci akan wasu, wasu sun fi wasu, wasu kuma muhimmancinsu ya fi tsanani akan wasu. Fa idza taqarrara hadha, idan har wannan bayanin ya tabbata, wannan ka'idar mun fahimce ta, ta tabbata, to fa inna ilma tauhidi wal aqida, wajibi ne ku sani cewa ilimi na tauhidi da ilimi na aqida, domin at-tauhid wal aqida abu ɗaya ne, ilimin tauhidi da aqida huwa ahammul ulum, shine ilimi mafi daraja a cikin duka ilimomi na addinin Musulunci, wa ashrafuha ala al-itlaq, kuma shine yafi su daraja baki ɗaya ala al-itlaq, babu wani restriction, saki ba kaidi. Ina fatan mun fahimta. Ilimi na aƙida, ilimi na tauhidi shine mafi muhimmanci kuma shine mafi daraja alal itlaq. Ina fatan mun fahimta. No restriction. Ina fatan mun gane. Sai ce iz bihi ya'rifu al-'abdu kayfa yuwahhidu rabba, dan saboda da shi bawa yake sanin yadda zai kadaita ubangijinsa Allah subhanahu wata'ala, yadda zaka ba Allah haƙƙinsa na kaɗaita shi, ya zamanto baka haɗa shi da kowa ba, baka ɗauki haƙƙinsa ba ka ba wani bawansa. Ina fatan mun fahimta. Da shi ake sanin wannan. Wa kaifa yukhlisu lahu azza wa jalla al-ibada, da kuma ilimin tauhidi ne zaka sai yadda zaka tsarkake wa Allah ibada, kai wa Allah ibada shi shi kadai, ma'ana kai dan shi, dan neman yardansa. Ina fatan mun fahimta. Da aqida da ilimin tauhidi ne kake sanin wannan. Fa yakunu abdan khalisa, da haka sai ka kasance ka zamanto bawa wanda yake tsarkakakke, mukhlisan lillahi ta'ala, kuma mai tsarkake ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zamanto ba wanda yake khalis, wanda yake tsarkakakken bawa, tatacce na musamman. Ina fatan mun fahimta. Kuma wanda yake tsarkake wa Allah ibada. Haka kai zaka zama pure, sannan ka san yadda za ka yi purifying ibada ga Allah subhanahu wata'ala, ta yadda za ka yi masa shi shi kaɗai. Ina fatan mun fahimta. Da tauhidi ne kake sanin wannan, da shi kake zama cikakken bawan Allah, ba bawan mutane ba. Domin wanda bai san ilimi na tauhidi da aƙida ba, shi yake zamantowa bawan mutane, ba bawan Allah ba.
Yace kama qala ta'ala, kamar da Allah maɗaukaki ya ce, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Ka faɗa masu, in ji Allah, ya Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da ibadata ko da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ina gabatar da su ne baki ɗaya dan Allah shi shi kaɗai, ubangijin halittu, la sharikala, ba na haɗa shi da ba na haɗa wani da shi a cikin ibadata. Shi shi kaɗai shi nake bauta, bai da abokin tarayya, ma'ana ba na masa shirka da kowa. Wa bidhalika umirt, wannan shine umarnin da Allah ya min, cewa na tsantsanta ibada gare shi shi kaɗai, kada na yi masa shirka da kowa. Ina fatan mun fahimta. Sai ya ce kuma wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon wanda ya miƙa wuya ga umarnin Allah subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah shine awwalul muslimin, shine na farko a cikin wanda ya miƙa wuya, ma'ana wanda ya fi kowa bin Allah, wanda ya fi kowa sanin Allah. A wannan al'umma akwai wanda ya fi shi? Babu. Malam ya ce walidhalika, saboda haka, fahariyun bi kulli muslim, ya dace, ya cancanta, ina fatar mun fahimta, ai jadirun haqiqun bi kulli muslim, fadlan an talibi ilmin, musamman ɗalibin ilimi especially. Ina fatar mun fahimta. Kaga ya ce ya dace ga dukkan musulmi, musamman kuma ɗalibin ilimi, yayi mai an yahtamma bi hadha janib, ya ba da kulawa matuƙa game da wannan ɓangare, janib, wannan aspect ɗin na tauhidi. Ina fatan mun fahimta. Wa ya'tani bihi, kuma ya bashi kulawa sosai, alitina, ya kula da shi matuƙa, ya bashi muhimmanci, musamman ɗalibin ilimi. Ya ce wa amma man ahmalahu, amma duk wanda ya sakaci, ya yi watsi da wannan ɓangare na ilimin tauhidi, ihmal kenan, ya yi sakaci da shi, walam yulki lahu balan, bai bashi wata kulawa ba, bai damu ba da shi. Ina fatar mun fahimta. Fa innahu la yu'manu alaihi alwuqu'u fil khata, to wannan ba amince masa ba, ma'ana akwai haɗarin zai iya afkawa ainihin wato hatsari, ba shi da security, shine la yu'man alai, ba bai da security, babu aminci. Ina fatan mun fahimta. Babu tabbacin cewa ba zai iya faɗawa hatsari ba, wazzalal, da kuma zamewa. Fa in zalaltum, ina fatan mun fahimta, zai iya faɗawa hatsari na shirka, zai iya faɗawa hatsari na kafirci, zai iya faɗawa hatsari na bid'a, zai iya samun zamiya, ya zame daga hanyar Allah madaidaiciya. Me dalili? Saboda bai san ilimin tauhidi da aƙida ba. Sai ka ga ya koma yana yin wani abu na shirka bai sani ba. Gashi manzo Allah ya faɗa mana shirka a al'ummarsa misalinta kamar misalin baƙin tururuwa ce, baƙar tururuwa wacce take tafiya akan baƙin dutse kuma a cikin duhun dare. Yace haka shirka take, ya ce kai shirka ta ma fi haka ɓuya a wannan al'umma. To idan mutum bai san tauhidi ba, ta za a kauce ma wannan? Ya suke ce mafitar kawai ita ce ilimi sai addu'a. Bayan ka nemi sanin wannan ilimin kuma sai ka nemi taimakon Allah, domin ba za ka iya ba sai da taimakon Allah. To kaga baka sani ba kuma baka addu'a, akwai matsala ko babu? Malam ya ce Wa hadha al-khata, okay, la yu'manu alayhi al-wuqu'u fil khata wa zalal, ko? Ba a amince masa ba, ma'ana akwai yiwuwar zai iya faɗa wa kuskure da kuma zamiya, zai iya zamewa. Sai ce wa hadha al-khata wa zalal, wannan kuskuren ko zamiya da zai iya samun sa, qad yakunu shirkan asghar, zai iya zama ƙaramin shirka zai afka masa. To manzo Allah ya faɗa mana, akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar, abinda nafi ji muku tsoro shine ƙaramin shirka. Aka tambaye shi mecece ƙaramar shirka, ya ce riya. Kaga manzo Allah ya faɗa mana ita wannan matsalar riyan nan ita ce Sheikhul Islam Athani Ibn Al-Qayyim yake cewa wani kogi ne da bai da gaba, al-bahru alladhi la sahila la, kogin da bai da gaba, in ka shiga ciki yaya? To ta ina za ka fita? Kaga ba karamar danja ba ce ko? Shi yasa Annabi ya ce abinda na fi ji muku tsoro shine shirka karama, saboda a wannan babin musibar babba ce. Ka yi abu ba don Allah ba, matsala. Ka yi don wani, matsala. Ka yi don ka ɓata wani rai ma, matsala. Saboda yanzu abubuwan da yawa da mutane suke, mafi yawa wani ko dai ne don neman yardan wasu, ko ya don ya ɓata wa wasu, kuma duk shirka ce. Mala ya ce wadda wannan ƙaramar shirkar da mutum zai iya faɗa mata, yastahiqqu sahibu al'azab al'alim, wadda mai shi zai cancanci shiga azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama. Saboda in ka karanta duka malaman musulunci na aƙida sun yi ittifaqi, hatta ƙaramar shirka Allah bai yafe ta, tana shiga umumin inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ba a yafe ta a karon farko. Bambancinta da karamar babbar shirka ita ce ita ba za ta dawwamar da mutum a wuta ba, amma babbar shirka za ta dawwamar da mutum a wuta, amma ita ma Allah bai yafe ta a karon farko. Da kuma gashi Annabi ya faɗa mana ba shiga wutan ba, ka ga wutan kawai, ka ji tururin wutan, masifar tafi yadda kake iya surantawa. To kaga wanda yake yin karamar shirka yana cancanta, shi yasa malam yace yastahiqqu sahibu al'azab al'alim, mutumin da ya mutu yana yin koda karamar shirka ce sai ya shiga wuta. Allah ya tsare. Saboda me? Saboda Allah bai yafe ta. Kawai abinda tausayi ko kuma karamcin da Allah zai masa shine in ya masa azaba, daga baya zai iya yafe masa. To kaga mafi yawancin ayyukanmu yanzu da yawa ba dan Allah ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Wa qad yakunu shirkan akbar, sannan ta yi abinda mutum zai afkawa a dalilin jahilci na ilimin tauhidi ya zama babban shirka ne, wanda ya fa yakunu sahibuhu min al-khasirin al-halikin, wanda mai aikata wannan shirkar yana shiga cikin masu hasara halakakku, saboda shi khalidina fiha abadan ne. Mutumin da ya mutu yana yin ta, Allah ba zai yafe masa ba har abada. Allah ya kare mu da shirka kowace iri. Shi yasa Annabi kullum yake addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Idan Annabi yana wannan addu'ar kullum, wa ya fi cancantar yayi kenan? A matsayinka na ordinary civilian da ba kowa ba, ai kai ne fi dacewa kai wannan addu'ar ko? Ordinary civilian da kai kurtu, baka da matsayin komai. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa ala ahli ilmi wa du'a, ya zama dole, ya zama wajibi, haƙƙi akan masu ilimi da masu da'awa, addu'a, malamai masu da'awa, an yahtammu bi hadha janib, su ba da kulawa musamman game da wannan janibi, wannan ɓangare, Shine aspect na ilimi, shine tauhidi da kuma aqida. Wa yuqaddimunahu ala ghairihi, su gabatar da shi akan waninsa, ya zama shine priority nasu, su fifita shi, su sa shi a gaba. Ina fatar mun fahimta. Yasa muka ɗauki wannan shawarar, ya zamanto mafi yawancin karatukan matsala na aƙida, saboda har yanzu muna da matsala da yawa akan aƙida. Saboda sai kana mu'amala da mutane, in wani ya ma wata taɓargaza, sai ka ji kamar ka rufe shi da dukan tsiya, kuma ka gane cewa ashe wannan akwai matsala har yanzu, ba ahlus sunna bane na gaske, ahlus sunna ne. Ka san wani ya sha sunnan ne, wani kuma ya sansana ta ne. Yawwa. Da haka dole ne su damu da ita, su gabatar da ita akan sauran ɓangarori, ta'alluman, wajen koyo, su kansu malaman da masu da'awa su ba ta muhimmanci wajen su je su koya. Ina fatan mun fahimta. Wa ta'aliman, da kuma koyarwa, koyo da koyarwa, wa muzakaratan, da kuma bita, wa hifzan, da kuma hadda. Yana buƙatar hadda da kiyayewa. Ina fatan mun fahimta. Da haka fala ya killu, kar su sake su yi rauni, ad-da'af kenan, kalla ya killu, la yad'ufu, kar su yi rauni, wala yamallu, kuma kada su ƙosa, su nuna gajiyawa. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu, haka annabi ya faɗi. Allah bai gajiya da ba ku lada sai kun gaji da aiki, ko ba haka bane? Saboda shi Allah abin nan account ɗinsa bai karewa. Kai ne in kai alert, kai alert, sai ka fara tunanin akwai matsala fa, account ɗinka yayi ƙasa, ko ba haka bane? In ba an yi reimbursing nashi ba, za a samu damuwa. Da haka kada su gaza, su nuna gajiyawa, kuma kada su nuna ƙosawa. Da haka kuma kada ku nuna gajiyawa da ƙosawa wajen neman ilimin tauhidi. Ina fatan mun fahimta. Min dirasati tauhid, wajen neman wato koyon ilimin tauhidi, wa tadrisihi, da karantar da shi, wa nashrihi bainan nas, kuma yaɗa shi a tsakanin mutane. Ya za ka ga mafi yawanci har yanzu a Saudiya za ga ilimin da suka fi ba muhimmanci babu kamar tauhidi. Saboda in mutane ba a gina su akan tauhidi da aƙida ba, akwai matsala. Ba abin da za a yi achieving matuƙar mutane ba su da aƙida mai kyau. Saboda shine ginshiki, shine foundation, kuma ba abin da za ka yi ma Allah ya karɓa matuƙar aƙidar ka ba ta yi kyau ba. Ko sallah da ake cewa shi Allah zai fara duba a kiyama, wallahi sai in sallah, sai aƙidar ka tana da kyau, sai ka tafi lahira da imani mai kyau. Domin to yaushe za ka kalli sallar ma ba imani? Ba zai yiwu ba. Da haka imani shine first. Shi yasa mai Akhdari mai ce awwalu ma yajibu ala al-mukallaf, me yace mu? Tashihu imanihi. Wallahi sai ka gyara imani. To kuma matsalar, annabi ya faɗa mana imanin nan yana rauni, yana ƙaruwa, yana raguwa, kuma ya ce yana tsufa, kuma yana yin tsatsa ya lalace. So tunda yana yin rauni, dole ka san me yake raunana shi. Tunda yana yin tsatsa, ka san me yake mayar da shi ya tsatsa. Yana warwarewa, me yake warware shi? Yadda ka san za ka yi alaula ya warware, imani ma warwarewa yake. Mala ya ce wal ihtimamu bi ilmi al aqida kana wala yazalu huwa da'abu a'immatina. Damuwa da kulawa da ba da muhimmanci game da ilimin aƙida kana, ya kasance a baya, wala ya zalu, kuma ba zai gushe ba har yanzu, huwa da'abu a'immatina, shine hali da ɗabi'a da al'amarin magabatan da shugabanninmu. Da'abu salihin, kaga ɗabi'arsu, al'adarsu, sha'aninsu. Ina fatan mun fahimta.
Wa ulama'ina shine aƙida, shine hali da kuma al'ada da sha'anin malamanmu, fil madi, a baya, wal hadir, da ma yanzu. Tuntuni karanta yasa kaga su Muhammad bin Abdul Wahhab, karanta littattafansu gaba ɗaya tuntuni, tun daga baya can in ka koma za ga abinda malaman da shugabannin musulunci suka fi ba da muhimmanci shine gyara aƙidar mutane, domin sai aƙida ta yi kyau sannan ake samun al'umma mai kyau. Malam ya ce min ha'ula ila imma, daga cikin waɗannan shugabanni, alladhina anau bit tauhid, wanda suka ba da kulawa ga tauhidi, anau bi na al'itina, wa aulauhu ihtimaman khasan, kuma suka bashi kulawa ta musamman, aulahu aula, suka bashi, suka fifita shi ta hanyar bashi kulawa ta musamman, min baini sa'iril ulum, a tsakanin sauran ilimomi, akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah. Yana cikin malaman da suka ba da wannan janibi na ilimi matuƙar kulawa. Malam ya ce faqad sarafa rahimahullahu julla waqtihi. Shekul Islam ya yi amfani da mafi yawan lokacinsa na rayuwarsa lihadal ilmi, don yi ma wannan ilimi hidima, shine ilimi na aƙida. Jul, mafi yawan lokacin rayuwarsa ya amfani da shi ne wajen me? Bayani da karantar da aƙida da tauhidi. Tasnifan, wajen rubuce-rubuce, sannafa, tasnif, publication, rubuta littattafai, wa tadrisan, da karantarwa, wa ifta'an, da bada fatawa. Kowane janibi wannan ɓangaren ke fi bawa muhimmanci. Imma muqarriran li'aqidatil muslimina, yakan yi haka ko dai dan ya tabbatar da aqida ta musulmi, wa aqidati ahli sunnati wal jama'a, ya tabbatar da aqida ta ahli sunna wal jama'a wajen yin bayani da fayyace dalla dalla game da aqida ta ahli sunna da kuma musulmai na ƙwarai. Wa imma raddan ko raddan ala shubuhatil mukhalifin, ko kuma ya rubuta littafi ko ya karantar yana mai mayar da martani dangane da shubuhohi na wanda suka saba wa aqida ta ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine zaka ga mafi yawancin rubuce-rubucensa, ko dai yayi bayani dangane da main aqida, ko kuma a'a, yana mayar da martani ga 'yan bid'a wanda suka saba wa aqida ta ahlus sunna. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine aikin da malam ya kwashe mafi yawa rayuwarsa yana yi. Sawa'un kana min ahli al-milali al-ukhra, malam ya ce daidai yake wannan da yake musu raddi, ko dai su kasance daga mutanen suke bin wasu addinan na daban. Milal, milla, ina fatan mun fahimta, jam'i na milla, ya zamanto masu bin aƙidar Yahudu ne ko Nasara ko wata aƙida, wani addini, su ne ahlu al-milal al-ukhra, aw min ahli bid'i wal ahwa, ko ya zama yana mayar da martani ne ga 'yan bid'a masu bin son zuciya, wanda su suna manne da musulmai, suna da'awar su musulmai ne. Da fatar mun fahimta, wadda wannan su suka fi kowa barna wa musulunci. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa babu wanda suka fi wa musulunci barna da ta'addanci kamar 'yan bidi'a. Ya ce wallahi matsalar su ta fi yawa ga musulunci da musulmi sama da matsalar Yahudu da Nasara. Illar da suke wa musulunci ya fi illar da kafirai suke wa musulunci. Shi yasa magabata suka ba da kulawa matuƙa dangane da wannan janibi. Allah ya sa mu gane. Malam ce wa kana min baini mu'allafatihi Ya kasance daga cikin rubuce-rubucen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hadhihi al-manzumatu latifa, akwai wannan manzuma wadda yayi ta tsarin waƙe, al-latifa, wacce take takaitacciya, ay ar-raqiqa al-mushtamilatu ala ba'd masail al-aqida, wacce ta ƙunshi wasu daga cikin masail, mas'aloli na aqida. A ciki yayi bayani wasu ne daga cikin muhimman matsaloli, issues da suka shafi me aqida. Sai ya faɗi abubuwan da littafin ya kunsa, haithu takallama fiha. Ku taɓa wannan abu daga mic ɗin. Haithu takallama fiha Sheikhul Islam, ta yadda a cikin wannan littafi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana an aqidati ahli sunnati wal jama'a, game da aqidar ahli sunna wal jama'a fi sahbil kiram, game da sahabban manzon Allah masu daraja, ridwanullahi alaihim, Allah ya kara musu yarda. Ya yi magana dangane da matsayin ahlus sunna game da sahabban annabi. Kaga wannan martani ne dangane da mutanen banza waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah, ire-iren 'yan shi'a da wanda suke tare da su. Ina fatar mun fahimta. Da haka ya yi bayanin aƙida ta ahlus sunna game da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma an qadiyyati khalqil Qur'an, sannan ya yi magana dangane da mas'ala, qadiyya shine issue da ya shafi halittan alqur'ani, cewa shin alqur'ani halittan Allah ce ko maganan Allah? Wanda wannan ma mas'ala ce da an sha daga sosai tsakanin ahlus sunna da 'yan bid'a a baya game da ita, aqidatu khalqil Qur'an. Thumma takallama rahimahullah an masadir talaqqi, sannan yayi magana dangane da wuraren da ya kamata musulmi ya koyo ko ya karɓi iliminsa na addini, masadir, sources na ilimi, a ina ya kamata ka koyi iliminka na aƙida, ka san ilimin aƙida na musulunci, ina ne maɓuɓɓugan, a ina ne ya dace ka koma ka koya. Ina fatar mun fahimta. Da haka sources na neman ilimi da kuma sanin addini ya yi magana a kai, tunda ba a ko'ina ya kamata musulmi ya koyi addininsa ba. Ina fatar mun fahimta. Da haka ma Imamu Ahmad ya yi ta magana a littafin Usulu Ahli Sunna ɗinsa dangane da cewa ba daidai ba ne matuƙar baka sha ilimi na addini da yawa ka ƙoshi ba, to ka daina karanta littattafan 'yan bidi'a da sauransu, domin za ka iya samun matsala. Ina fatar mun gane. Wa an wajibil muslimi nahwa an-nusus al-waridati fil asma'i was sifat, ya kuma yi magana akan abin da yake zama wajibin musulmi, haƙƙinsa na wajibi game da nassoshi, ma'ana dalilai na shari'a. Annasu su ne ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo suna magana akan sunayen Allah da siffofin Allah. Me ya kamata ka fahimta game da wannan? Me ya kamata ka ƙudurta game da sunayen Allah da siffofin Allah? Domin a nan ne mafi yawa 'yan bid'a suke zamewa. Ina fatar mun fahimta. Thumma amma ru'yatillahi ta'ala yawmal qiyama, sannan ya magana akan ganin Allah ranar alkiyama. Shin za a ga Allah ko ba za a ga Allah ba? Suwa za su ga Allah? Muminai su za su ga Allah. Wujuhun yawma'idin nadira ila rabbiha nadira. Su kafirai kan innahum an rabbihim yawma'idin lamahjubun, ba za ma su ga Allah. Annabi ya faɗa mana cewa ganin Allah ya mafi aljanna daɗi. Da haka muminai za su ga Allah. Ya yi magana kan wannan saboda akwai 'yan bidi'a da suke inkarin cewa ba za a ga Allah ba. Lallai ba za a ga Allah a duniya ba, amma muminai za su ga Allah a ranar alkiyama. Wa an sifatin nuzul, mala ya magana akan siffar sakkowa, yadda Allah yake sakkowa sama ta duniya a thuluthin ƙarshe na dare, Dan ya ji koke-kokenmu, ya amsa addu'o'inmu, ya biya mana bukatunmu. Sannan wal imani bil mizan, ya yi magana akan imani da ainihin mizani, scale na awon aiki ranar alkiyama, wanda za a auna aiki da masu aikin da littattafan aikin. Waɗannan abubuwa uku su ake aunawa saboda a yi ma adalci. La zulmal yau, haka Allah zai ce, da haka ka cancanta kai da kanka a ɗauke ka a auna. Sai ga mutum ya zo mara auki kamar ma Ismail ɗin nan, sai ya ja sikeli mai yawa. Daga ƙatoto ya zo, Annabi ya ce sai ga bai ja sikeli ba, bai ja kilo ba. Annabi ya ce za a kawo ƙatoton mutum, ƙato babba, a ɗora a kan sikel na kiyama, ba zai kai nauyin fuffuken sauro ba. To shi me sauron ma balle fuffukensa. Wato a nuna ma tsabar rashin nauyi. Da haka karka irin na mata su ce wai bari, kamar irin waɗannan da suke season nasu din, a ce bari wai ya ci ya ƙoshi saboda a ɗauke shi da nauyi. Ka san muguntan da wasu mata suke yi kenan, wai bari ta ci ta ƙoshi a ɗauke ta da nauyi, ta ba ku wahala. Allah ya so su da su suke zuwa lahirar su kai mutane su binne su, kaga sai a ƙyale su ba. Allah ya sa mu dace. Da aka yi magana akan mizani wal haud da kuma alkautsar, shine alhaud, wannan tafki na alkautsar, wannan rafi na alkautsar wanda Allah ya bashi, inna a'tainaka kautsar. Da haka alhaud tafki ne, ko ka ce kogi, ko ka ce wani tanki, ko wani reservoir. Ina fatar mun fahimta. Wa an hikmatillahi ta'ala fi khalqihi, da kuma hikimar Allah game da halittarsa. Don me Allah ya halicce mu? Ina fatar mun fahimta. Allah bayan abu haka kawai sai da hikima, sai da manufa. Da haka akwai hikima dangane da halittar bayansa. Me wannan hikimar? Yace thumma takallama akhiran an su'ali qabr. A ƙarshe kuma malai magana dangane da tambayoyi na kabari, wanda manzo Allah ya ce tabbas al'ummarsa sai an yi musu jarrabawa. Haka Annabi ya kira tuftan, ya kira shi a wani waje alfitna, ya kira shi a wani waje al'ibtila. Al'ummarsa za a fitine su, ya ce ma'ana za a yi musu jarrabawa, za a yi musu tambayoyi manya guda huɗu a cikin kabarinsu. Kuma wannan da wanda aka binne, da wanda aka ki binne shi, da wanda aka sa a fridge, da wanda ya ƙone a wuta, da wanda ba a gan shi ba, da kowa sai ya masa wannan tambaya. Da haka in kuka ga dama ku binne, in kuka ga dama kar ku binne, mala'iku sai sun bi mutum a duk inda yake. A ce an saka shi a fridge ko a can ne zai ci duka in bai iya amsa wasu tambaya ba. Tambaya huɗu ce. Haka ruwaye in ka tattara za su faɗa ma tambayoyi ne guda huɗu. Wanda ya amsa su shine ya tsira. Annabi ya ce wannan ya tsira, abinda zai biyo baya mai sauƙi ne. Wanda ya kasa amsawa to shine matsala. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon amsawa. ثم بين أن ما ذكره من عقيدة هي ثم بين سنة ƙarshe bayani أن ما ذكره cewa abubuwan da ya ambata a cikin wannan littafi hiya aqidatul ulama'il afham, shine aqida na malamai masu fahimta, jam'i na alfaham. Ina fatan mun fahimta. Malamai wanda suke da fahimta, wanda suke da cikakken fahimta da kyawun gane al'amura. Domin wasu abin nan fahimtar su akwai matsala, ko ba haka ba ne? Don ba sa fahimtar daidai, daidai su fahimci bai-bai ko yawwa. Wal a'immatil matbu'in, kuma ita ce aqidar shugabanni malamai wanda ake bi. Malamanmu ya za ka ga su rubuta aqidatu Imam Malik da wannan da wannan, suna al'immatul matbu'in da sauransu. Kaga su Sheikh Bin Baz da sauransu sun rubutu akan wannan aqida na waɗannan malamai. Ina fatan mun fahimta. Faman ittaba'a sabilahum, duk wanda ya bi hanyar su, su waɗannan shugabanni na musulunci jagorori, Waɗanda ake bin su. Fa huwa al-muwaffaq, shine wanda ya dace da hanyar gaskiya, ya dace da shari'a ta Allah. Wa man ibtada'a, duk wanda ya kirkiri wani abu sabo, ba aqidar da suka rayu a kai ba, ba abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayan su suka nuna mana ba, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina kenan, da haka ya kirkiro abin da ya kirkiro ya ce addini ne. Su ne irin bidiyoyin da muke karantawa a littafinmu na Al-Aqidatu Sahiha, ko mun fara karanta satin can. Mutum ya ce ga wani salati ya fi duk ibada da duk aikin musulunci, kuma ba salatin annabi ba. Ina fatan mun fahimta. Ya fi hatta wanda annabi ya koyar. Akwai masifar da ta fi wannan? Da haka sai ce fala ta'awila, wannan ba a dogaro, wala ta'arija, kuma ba a karkata ala qaulihi, akan maganarsa. Duk wanda ya kirkiri wani abu ba za a dogara akan maganarsa ba. Ina fatan mun fahimta. Da haka at-ta'wil daga al'aunu ne na al-i'timad, ba za a dogara ba da maganarsa. At-ta'rij, al-araj dama ba dingishi ba ne, wala ala al-a'raj harajun ko. Da haka al-inqitaf kenan, ba za a dogara ba kuma ba za a karkata akan maganarsa ba, saboda magana ce da ta ci karo da me? Da magana ta magabata na ƙwarai wanda suka rayu akan sunna. Malam ce walamma kanat hadhihi al-manzuma, yayin da wannan waƙe da malam ya rubuta tahtaju ila sharhin, ta kasance tana buƙatar sharhi wa tawdihin da kuma bayani dalla dalla, qumtu bi haulillahi ta'ala wa quwwatihi, sai na tsaya tsayin daka bisa ainihin wato dabara ta Allah, dogaro akan dabarar Allah da ƙarfinsa, ni kuma sai na miƙe bi sharhiha, na tsaya wajen yi wa wannan littafi sharhi. Yace hadha sharhi muyassar, wannan sharhi wanda yake mai sauƙi, al-mukhtasar, wanda yake takaitacce, liyashula tanawuluhu ala talibil ilmi, dan samun sa yayi sauƙi a wajen ɗalibin ilimi. Ɗalibin ilimi ya same shi da sauƙi, al-mubtadi, wanda yake beginner, wanda ya fara koyon ilimi na aƙida. Yace wa min fawaid ikhtisarihi aidan, yana da cikin fa'ida da amfanin takaita wannan littafin, summarizing ɗinsa shine al-ikhtisar ko, an yasluha, dan ya dace, bi an yushraha, ay sharhinsa, fi dauratin ilmiya, a irin daura da ake na ilimi. Ya kamar sharhu usul, abin nan, usuli ahli sunna na abin nan na Imamu Ahmad. Kaga al-Madkhali ai yayi sharhin sa, wanda misali wanda muke karanta a shago. Wannan sharhin da al-Madkhali yayi, Allah masa rahama, kaga a daura ce da aka yi a can Madina. Ina fatar mun fahimta. Da haka sai ya sharhin sa. Kaga wannan shi ma ya ce saboda a samu dama a yi karanta shi a wajen irin wannan daura da ake da ilimi, course. Ina fatar mun fahimta. Wannan ya ce fi dauratin ilmiya tastaghriqu suwai'atin qalila, wacce take laƙume wasu ‘yan awanni ‘yan kaɗan. Suwai'at tasghiri ne na sa'at. Kaga ai just some hours ne ko da ake yin. To da haka sai yasa sai yayi sharhi saboda a samu dama a karanta. Yace fa as'alullah ta'ala an yaj'alahu fi mizani hasanati, na roƙon Allah ya saka wannan aiki a mizani na ayyukan alkhairi na, wa ahli jami'an, da iyali na baki ɗaya. Fa huwa waliyu dhalika wal qadiru alai, shi wali ne akan haka kuma mai iko ne akan haka. Kama as'alu kulla man ittala ala hadha shar, ya ce kamar yadda yake roƙon duk wanda ya karanta, ittila nan na hangowa, na karantawa, ya dan leƙa, ya leko, ya karanta, wantafa'a minhu bi ma'lumatin, Ya amfana da wani abu na ilimi a ciki, an au tadhkiratan, ko wata tunatarwa, alla yansani wa ahli min salihi du'aihi, kada ya manta ni da iyalina a cikin addu'arsa wacce take mai kyau. Walhamdulillahi awwalan wa akhira, godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Wannan kaga ba ƙaramin muƙaddima ba ce, muƙaddima ce mai matuƙar muhimmanci wacce ta ƙunshi ilimi mai tarin yawa, wanda ya kamata ya zamanto jigo a matsayinka na musulmi. Duk yadda za a yi, ka tabbata cewa ilimi na tauhidi da aƙida shine awwal, shine priority ka na farko. Domin duk abin da ka gina ba a kan aƙida ingantacciya ba, wallahi shirme ne. Muna roƙon Allah ya jaddada imani a cikin zukatanmu. Wannan ita ce muƙaddimar wannan littafi namu mai albarka, wacce muke gabatarwa kuma muke fara ta a yau da izinin Allah. Muna roƙon Allah yadda muka fara cikin aminci, ya taimaka mana mu kammala ta haka cikin aminci. Ya mana gudunmawa, ya mana jagora wajen fahimtar daidai da kuma aikata daidai a cikinta. Abin da yake na kurakurai, ya shafe shi a cikin ƙwaƙwalwarmu da lissafinmu, ya hana mu aiki da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora ya zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Kamar yadda na yi bayani satin da ya wuce, alhamdulillahi, an sami bayin Allah wanda suka taimaka wajen sayan wannan littafi. Na tabbata an samu mutane ɗaya, biyu, uku haka wanda suka ba da wasu kuɗaɗe aka saya don a ba ɗaliban ilimi su karanta. Wannan shine karatun da muka yi satin da ya wuce. Kamar yadda malam ya ce kar a manta shi, Almunajjid yake cewa da wanda ya rubuta littafi, da wanda ya karanta, da wanda ya karanta, da wanda ya saya ya ba wani ya karanta, da wanda ya yaɗa, ya ce dukkaninsu suna ƙarƙashin aw ilmin yuntafa'u bihi. To kaga a ce ka taimaka wani ya karanta ko an yaɗa, ka samu alkhairi mai yawa. Da haka muna addu'a na fatan alkhairi ga waɗanda suka yi wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ɗora shi a mizanin ayyukansu na alkhairi. Kuma bisa ga dukkan abin da nake gani, har yanzu ba kowa ba ne ya samu. Domin abin da aka samu bai wuce kwafi 50 ba, kuma akwai wanda suka riga suka mallaka, don akwai sunayen kowa a maƙale kamar yadda aka faɗa. Da haka har yanzu ƙofa buɗe take, in dai akwai wanda suke da buƙata, to bayan sallah sai su tuntuɓe ni. Ina jin ba za a rasa yadda za a yi ba da izinin Allah. Domin buƙatar mu ita ce kowa ya samu. Idan wanda za su ƙara su saya su ba wasu ne, alhamdulillah. In kuma individual, kowa wanda yake so sai ya yi magana. Muna roƙon Allah ya mana jagora ya zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Satin da ya wuce na ba ku bayani. Duk inda kake ɗalibin ilimi, kaga littafi aka ce wannan littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko littafin Ibn Al-Qayyim ne, to kar kai ko wata wata, kai iya ƙoƙarin ka ga cewa ka mallake shi. Domin a cikin alkhairi. Allah ji kan Sheikh Ja'far yake cewa duk da yadda malaman nan Allah ya ba su ilimi da fahimta da baiwa, suna amfani da wasu irin kalimat da wasu technicalities sau da yawa in za ka karanta littattafansu. Kar ka damu, akwai karatu da yawa. In ka maimaita, ka maimaita, kafin ka ƙarasa karantawa karo na 50, insha Allah ka fahimci komai. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah ya mana muwafaqa, ya sa mu dace baki ɗaya, ya kuma ba mu ikon fahimtar abin da za mu karanta. Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. Kai da ka zo ka ɗauka mana littafi ba tambaya. Kai ya fa wata fara ma tambaya.